Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin Mai Ɗaki, kashi na 8. Cikin sanyin jiki na koma ɗakin Umma, na hau kan shimfiɗar. Na sake zama. Ita kuwa tana ta harkokinta na ƙoƙarin ganin ta karasa abincin daren da take yi. Ban taɓa sanin haka abin zai zamo ba. Yanzu duk wannan zaman da muka yi da kuma hakurin da na riƙa yi, a haka auren zai kare? Lallai Ishak ya wuce sanina. Don kuwa ban taɓa zaton zai yi min hakan ba. Ko da ya bani zaɓi kuma na ɗauka ƙarƙari ya yi min saki ɗaya ne, ba uku rigis ba. Hakan ya yi ne don ya nuna min dama can ni ce na damu da zaman ba shi ba. Awwala ne da kanshi ya shiga ɗakina da ya tsaftace shi, ya gyara shi tsaf, ya sayo sabuwar katifa waya 8 da zanen gado da filo guda ɗaya. Ya ajiye shimfiɗa leda a tsakar ɗakin don na ji daɗin zama a ciki. Kwanaki biyun da na yi a gida ba masu sauƙi ba ne ko kaɗan, don kuwa kwata-kwata ba na bacci. Babu abin da ya fi damuna irin ƙwace Abul Khairi da Ishak ya yi. Da dai a ce ya yi min sakin ne sai ya bar ni na taho da ɗana, to da abin ya zama mai ɗan sauƙi a wurina. Shikenan shi ma yanzu na san yana Kaduna wurin yaya tare da su Anas da Rukayya. Ina zaune ne a gida, amma ko tsakar gida ba fitowa nake yi ba, ballantana na taya Umma wani aikin gida. Idan har na sa kafata a waje, to kuwa wanka zan yi ko wani uzuri ko kuma alwala, ko abinci Tasi'u ne ko kuma Sabi'u suke kawo min. Na kasa sakewa ko kaɗan na ji daɗin zuciyata. Ita ma Umma harkokinta take yi ba tare da ta saurare ni ba, don kuwa har a yau ɗin nan bata ce min komai akan maganar ba. Ballantana ta tambaye ni abin da ya haɗa ni da Ishak yayi abin da yayin. Ranar da na waye gari kwana na 7 a gidan, ranar ne dan aike yayi sallama ya dire min akwatuna na, waɗanda su ne kaɗai abin da na mallaka a gidan Ishak. Komai nasa ne, shine a can ya kuma miko min zungureriyan envelope ya ce in ji Ishak ɗin. Na koma ɗaki na zauna na buɗe, wata 'yar gajeriyar wasiƙa ce, ga abin da ya ce: Hauwa'u, ina fatan kina nan lafiya. Ga kayanki na bayar a kawo miki, dan na san kina da buƙatar su. Wannan kuɗin kuma ki yi amfani da su wajen ganin kin koma makaranta, tunda na gane hakan yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarki. Tunda kika zaɓe shi akan auren mu, ina so ki san zan zama mai taimako ƙwarai ta fannin karatun naki a duk sanda kika buƙaci na yi hakan. Ina miki fatan alkhairi. Abul Khairi yana gaida maman shi. Nagode. Na buɗe ɗaya envelope ɗin. Rafa ce ta 1000 guda ɗaya. Na mayar na aje, na fara duba kayana. Duk wani abu da na mallaka a gidansa ya saka min a cikin akwatina set ɗaya mai 6, sai saitin jakunkuna mai 3. Na jawo babban album ɗina wanda hotunan Abul Khairi ne kaɗai a ciki. Na buɗe hotonsa na ƙarshe na fara gani, wanda aka yi masa shi a ranar da ya cika shekara 2 a duniya. Na sa hannu na shafa fuskar shi da ke murmushi a hoton. Ko sai yaushe zan sake ganin shi? Sai Allah. Hawaye suka yi ta zubo min. Ya zama dole na wartsake na fuskanci al'amuran da ke gabana. Ba zai yi na ta zama cikin kunci don kawai Ishak ya sake ni ba. Rayuwata yanzu take farkon ganiyarta, tunda ko a bana shekaru 21 ne da ni, auren kuwa shekaru 4. Wartsakewa na fito tsakar gida, na fara taya Umma hidimar gidan da kuma harkokinta na saye da sayarwa, irin su bayar da abu idan an zo siye, karɓar kuɗi da kuma bayar da canji. Muna kuma 'yan harkokinmu. Su Tasi'u ma ganin na ɗan soma wartsakewa, murna suka riƙa yi, bini-bini su zo su zauna a inda nake suna yi min magana. Babana yana dawowa da yamma, sai da ya gama cin abinci sannan na je na same shi. Na sake gaida shi sannan na kawo mishi batun bukatata na son komawa makaranta don ganin na ci gaba da karatuna. Shiru yayi yana kallo na, kallon da yake yi min shine yasa ni na ƙara shiga taitayina tun kafin na ji abin da zai ce. Ke, kina cikin hayyacinki kuwa? Anya wani abu bai shiga kwakwalwarki ba? Idan ma kin kaso aurenki ne don ki koma makaranta, to ki kwanda sanin hakan ba zai yiwu ba. Shashashar yarinya kawai wacce take nema ta mayar da kanta wata iri. Tun kafin ki gama idda har kin fara ƙoƙarin neman abin yi, saboda ke addinin ba damuwa kika yi da shi ba ko?
Tashi ki bani guri na sha iska. Idan nace ban shiga mawuyacin hali ba ma, to na yi ƙarya. Duniyar ta yi min wata iri. Na yi ta ƙoƙarin ganin na sake jikina, na yi hidimar gabana, amma abin ya gagara. Don kuwa ko na ɗan manta kuma na ɗan lokaci ne, sai na ji kamar wani abu ya mintsini zuciyata. Ko da ba wani jin daɗin zama da Ishak nake yi ba, sai na fahimci ɗakina shine cikakken 'yancina. Sai nake ganin kamar na rasa komai, babu Abulkhairi, wanda a kullum kewarsa take sanya ni rasa sukuni. Tsanantawa kaina aikace-aikace da na yi sai yake ɗebe min kewar zaman tunane-tunane waɗanda ba za su amfane ni da komai ba. Kullum idan na idar da sallar asubahi, sai kawai na fito tsakar gida. Na wanke ta kwal, na wanke mana bayan gida. Na ciccika randunan ruwa. Na yi wanke-wanke, na yi wanki, sannan na ɗora abin karyawa. Yaya Auwalu da kansa sai da ya ce aikin ya yi yawa na rage, murmushi kawai nakan yi. So tari ba zan ce masa komai ba. Idan na yi wanka sai na ɗora mana abincin rana, na yi na dare. Umma kuwa tana harkar kasuwancinta wanda kullum ƙara bunƙasa yake yi. Yanzu gidan ba a rashi kamar da, dan albashin babanmu da kuma sana'ar Umma wani ƙara rufin asiri ne a gare mu baki ɗaya. Ga Yaya Auwalu da a yanzu saukin abubuwa da ya samu na gida yasa yake ajiye mana hatsi a maimakon kullum ya yi ta awo, don kuwa a yanzu shi ma oga ne na kansa, duk da dai ba rabuwa yayi da mai gidan nashi ba. Duk da haka ɗan kankanin lokaci ne kawai sai na zube na yi baki. Ganewan da na yi, in ba matuƙar hankali na yi ba zan canza ga baki ɗaya, yasa na yi tsaye don ganin na kula da kaina ta wurin cima da kuma gyaran jiki. Iddata ta cika ne ana gab da fara azumin watan Ramadana mai albarka. Bai fi saura sati 3 ba. Zuciyata kawai sai kaiwa da komowa take yi akan na sake samun babana akan maganar makarantata. Babu mamaki a yanzu tunda na gama idda ya yarda, amma ina matuƙar jin tsoro don kuwa wani abu makamancin wancan bai taɓa faruwa tsakanina da shi ba. Ina zaune akan shimfiɗar tabarmar da na yi a tsakar gida, ina taya Umma kullin gishiri yayin da take gefe tana lissafin kuɗin cinikinta. Na ce, "Umma, ko za ki taimake ni ne kiwo babanmu maganar makarantata, tunda a yanzu babu wani nauyi a kaina?" Ta ce, "A wani dalili?" Na yi shiru ina tunanin abin da zan faɗa mata don gamsar da ita zamana a haka ba shi da wani amfani. Sai ta ce, "Kina so ne na taimaka miki ki bijirewa maganar shi? In ya so kenan ni ma sai na sa ran wata rana zai kafa doka, ki taimaka a karya dokar ko? To ba zan iya ba. Babanku burin shi a yanzu ki samu miji ne ki wani auren, ki zauna a ɗakin ki cikin rufin asiri. Yanzu da da ba ɗaya ba ne. A da ne yake burin ganin kin yi karatu, to ya wuce. Yanzu ke ba yarinya ƙarama bace, ko da baki da yawan shekaru a kanki. Yanzu kuwa burin shi bai wuce na ganin kin zauna a ɗakin ki kin nutsu, kin samu mijinki da zai kula da al'amuranki ya kuma tausaya miki ba. Ba wanda zai nemi wulaƙanta ki ko tozarta ki ba. Karatu ga budurwa ba dole ba ne, ballantana ga bazawara." Wani irin faduwar gaba na ji da Umma ta kira ni bazawara. Nan da nan sai maganganun Umma suka zamto tamkar fami a zuciyata. Na yi wannan ranar ba tare da na yi wani kuzari ba. Shikenan ta faru ta kare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Aure na ya mutu akan karatuna, gashi kuma karatun yana nema ya gagara. In ba wani ikon Allah ba. Dare yayi nisa, bacci ya ce bai san idona ba, sai juyi nake yi akan yar katifar tawa. Zamana da Ishak ya rinka dawo min a raina, rashin yanci na walwala da mu'amala da fargaba a kowane lokaci, kamar ba aure ba. In banda ma zuciya ban ga abin da zai sa har sakin da yayi min ya ɗaga min hankali ba. Matsalar ɗaya ce, babana da ya ja ya tsaya akan ba zan koma makaranta ba. Ba dai a gidan shi ba. Idan na auri wani mijin ya ga zai bar ni na koma makaranta, to wannan a tsakaninmu ne. Haka kawai na ji zuciyata tana bani shawarar zuwa birnin Kudu na yi azumin Ramadan a can. Don haka tun kafin babana ya fita na sanar da shi, na kuma yi sa'a bai hana ni ba. Ya ce, "Yaushe kike son tafiya?" Na ce, "Ko zuwa nan da kwanaki 3." Ya ce, "To." Ya shiga ɗaki ya fito ya ce, "To ungo, riƙe ki kuɗin mota, sai ki manejin su." Na ce, "La baba, ai fa ina da kuɗi." Ya ce, "Eh, karɓi dai ki kara." Na yi godiya. Umma ta shiga ƙoƙarin haɗa min kayan tsaraba.
Irin su Omo, sabulun wanka, sabulun wanki, siga, Magi da dai sauransu, tunda su karkara ne. Shiryawa na yi don zuwa kasuwa saboda sayayyar da zan yi na tafiya. Kwalliya sosai na yi, ban kuma san dalilina na yin hakan ba. Doguwar riga na saka mai faɗi, sai dai girmanta ya bi jikina saboda tsantsi da laushinta. Hannunta shi ma mai matuƙar faɗi ne, amma ya tsinke a daidai wayar hannun. Rigar riɓi biyu ce, samanta blue ce mai shara-shara da ake iya ganin na kasanta wanda yake ja, sai adon da aka yi a saman shi ma da jan zare da kuma hannun rigar. Na ɗauka jangele na yane kaina da shi, na saka jan takalmi da kuma karamar jaka, ita ma jar kala. Na kalli kaina a madubi, na tuna ranar da Ishak ya kawo min rigar da kuma uban tashin hankalin da na gani a ranar. A dalilin bakin da ya dawo ya same ni da su, waɗanda suka zo daga birnin kudu, kannan babana. Na yi saurin kawar da tunanin Ishak daga cikin raina don gudun samun matsala. Na kamo hanyar fita a ɗakin. A zuciyata ina addu'ar samun miji mai hali saɓanin nashi, wanda zan yi mu'amala ta kwanciyar hankali da shi cikin farin ciki da jin daɗi. Shi yasa kuma a yanzu ko kaɗan na daina jin haushin irin sakin da Ishak ya yi min. Fata na kuma shine ya zamo min alkhairi. Na fito tsakar gida, Umma tana bina da kallo. Zuwa can ta ce, "Yanzu nan wannan kwalliyar duk ta zuwa kasuwar ce?" Na yi murmushi na ce, "Ta yi yawa ne, Umma?" Ta ce, "A'a, je ki, Allah ya tsare." Na ce, "Amin. Ina Tasi'u ya raka ni?" Ta ce, Na aike su gidan mama, tambaye su min su tambaya min bashi na, amma sun kusa dawowa ma." Na ce, "To bari na gani ko zan gansu a waje." Tun ranar da na dawo gidanmu da takardar sakin aure na, ban ƙara leka ko da ƙofar gida ba ne, ballantana na sa kafata na fita. Hakan ne yasa ni tsayuwa a ƙofar gidan, ina bin layin da kallo, ina kuma wasu 'yan tunane-tunane a raina. Na rinka na irin yadda unguwar ta canza gabaki ɗaya tun daga lokacin aure na shekaru 4 da suka wuce zuwa yau ɗin nan. Karab sai kawai muka yi ido huɗu da Abdul Samad, wanda daga ganin irin kallon da yake min na gane ya daɗe yana kallo na ba tare da na gansa ba. Sauri na yi na sunkuyar da kaina ga barin kallonsa, sai dai hakan bai hana ni ganin canjin da ya samu ba. Ya ƙara tsawo, ya yi haske sosai, sannan ya yi ‘yar kiɓa daidai ba mai yawa ba, wacce ta sanya shi ya yi kwarjini ba kaɗan ba. Inda da hali to da na fara fatan inda da hali to da na fasa fitan da na yi niyya, sai dai zai yi min wata fassara. Haka nan dole na gaya wa Umma abin da ya hana ni fita, tunda har mun yi sallama. Wuce shi ne na yi tafiya ta bayan na yi iyakacin ƙoƙari na ganin tsananin kallon da yake yi min bai harɗe ni na faɗi ba. Tafiya nake yi ina tunani a raina. Na san Abdulsamad ya ji maganar mutuwar aurena, don kuwa a unguwar mu kaf babu wanda bai ji ba. Wani babban shagon sai da kaya na shiga saboda ɗaukan hankalina da shagon yayi. Rabon da wani abu ya kawo ni kasuwa tun kafin aurena da Ishak, don kuwa shi baya bani kuɗin komai, kawowa yake yi. Wani ɗan saurayi ne ya ƙaraso inda nake tsaye, saboda girman shagon yasa na kasa fahimtar inda zan dosa. "Barka da zuwa, Hajiya, me kike so?" Lokacin ne na fara kallon yadda aka kakkasa shagon, gefen takalma da jakunkuna daban, haka na leshi, haka na atamfa, haka na material da kuma shadda. Na dawo da kallo na ga yaron saboda kada na bata masa lokaci, duk da akwai masu sayar da kaya a shagon irin shi masu yawa ne. Nace, "Atamfa." Yace, "Babba ko ƙarami?" Nace, "Kanana zaka bani guda huɗu." Yace, "To ga wuri zauna, bari na je na kawo miki." Na zauna akan kujerar da ya bani, ina kallon mu'amalar kasuwanci yadda take tafiya a shagon da irin mutanen da suke shiga suke fita. Yaron ya dawo riƙe da atamfofi guda huɗu. Na duba na ce sun yi, na miƙa masa wata, na ce ya karo min irin ta guda ɗaya. A raina kuma ina tunanin waɗanda zan baiwa: kakata Baba Ladi da kishiyoyinta guda biyu, sai matan yayyun babana guda biyu, sai kuma kanwar babana. Ya dawo na tambaye shi kuɗin, ya faɗa. Na sa hannu a cikin jakata na miƙa masa. Yayi godiya yana saka min a babbar jakar su ta shagon mai ɗauke da suna da adireshin shagon. Yana kuma tambaya ta ko zaki duba gefen mu na takalma ne. Kamar naki sai kuma na bi shi ina dubawa. Wani takalmi yayi matuƙar ɗaukar hankali na. Na ɗauke shi ina dubawa, na tambaye shi kuɗin, ya faɗa min. Na mayar na ajiye, yana gaya min.
Ai da kin ɗauka Hajiya, zai matuƙar yi miki kyau. Saukin shi na faɗa miki. In kin duba da kyau zaki gane asalin takalmi ne dan Italy. Nace eh, na sani. Wani lokaci na zo na saya, amma ba yau ba. Na fito daga shagon don ci gaba da sayan abubuwa da nake buƙata na kaina. Hajiya, Hajiya, ne maza na waiwaya saboda wani mutum da ya yi min alama da cewa ana kirana. Yaron da na yi sayayya a shagonsu ne. Lafiya? Na tambaye shi. Ki zo, in ji mai gidana. Na ce mai gidanka kuma? Ya ce eh. Gabana ne ya yi mummunar faɗuwa. Na ce ina ce na baka kuɗinka? Na tambaye shi saboda tunanin da ya zo min raina. Ya ce eh, ban san dai dalilin kiran naki ba. Ki dai taimaka ɗin ki zo, tunda kin gani ni ma ɗan aike ne. Juyowa ne na biyo bayan yaron nan zuwa shagon su. Mutumin yana zaune a can wani keɓantaccen wuri da aka tanada a shagon, amma daga wurin kana iya ganin duk wani abin da ake yi a cikin shagon. Kamalallen mutum mai ƙwarjini, mai matsakaicin hasken fata da tsawo. Kamalar shi ce ta sa na ɗan rusuna a lokacin da zan gaida shi. Lafiya 'yan mata, ki yi haƙuri fa, na ga kamar kin ɗan damu, ina fata ban takura ki ba ko? A lokacin ne na ji na ɗan sake saboda tunane-tunane da nake yi a zuciyata na game da kiran wata alfarma nake nema ki yi min. Nace kamar ta me fa? Yace lambar wayar ki zaki taimaka ki bani. Na yi shiru saboda yanda abin yayi min wani iri. Dan Allah, lafuzan shi da yayi amfani da su suka hana ni bijirewa buƙatar tashi, don kuwa ban san mu'amala ta roko a tsakanin mace da ɗa namiji ba. Yayi godiya ya juyo na wuce. Yaron nan yana ta harkokinsa. Yace sai an jima Hajiya. Nace yauwa. Ban wani daɗe a kasuwar ba, na gama sayayya ta, na kawo hanyar dawowa gida. Sabanin ɗazu da Abdulsamad yake tsaye a ƙofar gidansu, a yanzu tsaye yake a ƙofar namu gidan, hannayensu duka biyun zube a cikin aljihunsa. Babu yadda zan yi na shiga gidan ba tare da ya tare hanya ba. Ban san me zan ce masa ba. Hakan ne yasa na ja na tsaya, dan ya fahimci ina da buƙatar shi din ya kauce min a hanya. Ban ga alamar yana da niyyar yin hakan ba. Na daga ido na kalle shi, shi ma ni yake kallo. Ƙuri kamar bai taɓa gani na ba. Ban ce masa komai ba, amma sai na yi nufin rabawa ta gefe na wuce. Ya sake tarewa. Hakan yasa na fahimci neman magana yake yi. Don haka na juya kallo na ga wasu yara can gaba da mu da ke guje-guje suna wasan oji-oji. Dama na san wata rana za ta zo, ranar da zan fuskance ki gani gaki, dan na gaya miki cewa a wancan lokacin zaɓin da kika yin kuskure babba kika tafka. To gashi ko lokaci mai tsawo ashe ba za a to gashi ko lokaci mai tsawo ashe ba za a yi ba. Ranar ta zo. Mata irin ku masu kwaɗayi da kallon kyalkyalin mota, a mafi akasarin lokuta abin da yake faruwa da su kenan. Ba zan mance bakin cikin da kika sani ba. Bakin cikin da da ƙyar na samu ya bar ni, bakin cikin da ya yi min sanadin abubuwa masu yawa. To amma na gode Allah, ko ba komai ke ma yanzu gashi nan kin gani ya gama cin amfanin ki, ya kore ki, ya mayar da ke takumbo yar kwatano. Ganin da na yi Abdulsamad ba shi da niyyar tsayawa da maganganun banzan da yake ta jero min, ya sa ni dakatar da shi cikin sauri. Na ce kayi kuskure da ka ɗauka tukumbo ba ta da daraja, don kuwa akwai wata tukumban da tafi sabuwa daraja. Misali, tukumban mota kirar America da kuma tukumban mota kirar China. Kaga kamar yadda ƙwarinsu baya zama ɗaya, haka ko da suke na hannu farashinsu ba ɗaya ba ne. Kuma ka gode wa Allah da ya taimake ka, ya rufa maka asiri da a lokacin baka tunkare ni da wata magana ba, don kuwa da jinyar bakin cikin da kai ka warke da ƙyar kai ka warke da ƙyar, da har yanzu kana yi ba ta kare ba, don kuwa babu abin da zan yi da kai ko a dacen, ballantana a yanzu da aka yi iska asirin kaza ya buɗu. Na ja mishi wani ɗan banzan tsaki, sannan na ce da kake cewa na ga mota na bi kyalkyalin kuɗi banza ne. In kuɗi banza ne kai ma kai mana. Kaga kenan har a yanzu kai ɗin ba tsarata ba ne. Na raba ta gefensa na wuce na shiga zauren gidanmu. Na ɗan tsaya sai da na ɗan ji nutsuwa saboda baran da jikina yake yi, sannan na shiga gida. Ban so haka ya shiga tsakanina da Abdulsamad ba, amma koma dai menene shi ya fara. Sammako na yi, don kuwa ƙarfe 10 na safiya na isa tasha tare da rakiyar Yaya Auwalu. Karfe 3 daidai kuwa muna tasha.
Sammani shine yaron wan babana da ya zo ɗauka na a tasha, saboda dama tunda motar mu ta tashi a tasha na yi waya na sanar da su zuwa na. Saurayi ne da zai kai shekaru 20 ko zuwa da biyu. Ba ƙaramar karɓa na samu daga wurin kakata Baba Ladi da sauran kishiyoyinta ba, Baba Jummai da Baba Iya da kuma sauran matan gidan gabaki ɗaya. Babana mutum ne mai dangi, don kuwa maza ne da su sosai. Hakanan yawancinsu daga mai mata biyu sai mai uku ko huɗu. Da wuya matuka kaga mai mata ɗaya, sai dai ko yaro. Hakan nan 'ya'ya ne da su masu ɗimbin yawa. Wasu daga cikinsu suna zaune ne a cikin gidan da iyalansu, yayin da wasu da suka samu hali sun yi nasu a waje sun tare. Don haka gidansu babana babban gida ne na gandu. Kakata Baba Ladi ita ce mata ta biyu a wurin mijinta. Dattijuwa ce da akalla ta doshi shekaru 80 a duniya, amma saboda irin ƙirar ƙarfi da Allah ya yi mata, har yanzu ɗin nan da karfinta. Uwar gidanta da ta daɗe da rasuwa, haka nan ma mai gidan gabaki ɗaya, don mu kuwa ba mu san shi ba ma. Kafin na yi wanka na ce zan rama sallolina da aka biyo ni. Tuni kwanukan abinci sun kusa cika tsakiyar ɗakin Baba Ladi. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe da ko kashi na gaba don jin ci.